Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyawawan tabi'u da halaye nagari shi zai rinjaye mizanin mu a ranar tashin kiyama. Tashin kiyama ba ayyukan da yake rinjaye a mizani in an auna kamar kyawawan halaye, wanda shugaban talikai manzo Allah sira da aminci tabbata kai shine jagora mahaluki baki ɗaya na halaye na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe shi kuma ya bashi kyawawan halaye, shi sa kuma kiyansa suna jinjina masa irin mu'amala na gari da tosaya masu da shirya da su da yafiya inda manzo Allah yake. Amma yanzu shiga mu mutum yana riyawa yana son Allah, ina son manzansa, amma halayensa ba su da kyau. Shi ne yake ƙoƙari kashe danwansa, ya ƙwace dukiyansa. Musulmi ne fa, musulmi ne wanda Allah ya ce shi, Allah ya umarci shi bauta ma Allah. Dukiya danwansa ba nasa ba ne, dukiya danwansa ba nasa ba, rayin danwansa ba shi ya saka ba, amma yana ƙoƙari ya kashe danwansa, ya doki dukiya ya cinye. Musulmi za a same shi a nan kasan. Waɗannan halayen da musulmi suka aro shi na wajen arna ba rayuwa ba ne. Duk mutum da yake hawala ya kashe danwansa, ya cuci danwansa, ya sadda danwansa, ya kwaci dukiyar danwansa, ya san cewa shi da wuta jira yake kaba karɓi ransa. Kuma duk jin daɗin da yake so ya duniya na wale ba zai samu ba. Domin jin daɗi na buƙatar kwanci hankali da nutsuwa da farin ciki. Don duk jin daɗin da zaka ji ba kwanci hankali ba farin ciki, aikin banza ne. Don kwanci hankali da nutsuwa da farin ciki kayan aljanna ne. Mutum kuma da ya ce danwansa shi ya kashe shi, shi ya cuce shi, shi ya kwashi dukiyansa, sannan shi rayu, doki dukiya zai yi zina, zina ma cuta ya kama shi a can, kuma ya shiga jeji ya ringa kwana da macijai da sauransu. Ya ce wannan shine rayuwar da zai ji daɗinsa, kuma in mutu ya hadu da ubangijinsa. Muna kira waɗannan mutanen da Allah Ubangiji ya yi umarni da annabinsa cewa musulmi ya yi aiki na gari, su yi kokar su daina wannan tabiyan kafin mala'ikatu mutu ya same su. Wanda yake ci an cucuce yayansu, an cuci kabilansu, duk ajiye. Tunda hukuma yanzu sun fahimci abin da ake yi, a zauna a tattauna ya tuba taubata nasuha. Amma wallahi wa rabul kaba, wanda bai tuba ba, ko 'ya'yan jikoki annabi ne, yake kashe mutane, yake sadda mutane, yake shan giya da dukiya mutane, yake zina, to ya jira abin da ƙarshen sa zai kai. Kuma jeji kake rayuwa, kuma kake saba ma Allah. Wannan ba tabi'a ba ne, wannan halin ba musulunci ba ne, wannan bala'i ce, hidima ke ma arna a rushe musulunci. Allah ya sa mu dace. Muna kira masu taimakon su, muna ji akwai wanda suke siyo masu makamai da harshashi saboda an doki su yan kawai ne, Fulani ne kawai. In sun kwaci kuɗin ba sai da sa kuɗin ba, sai su duko su ba su wani abu. Wallahi Allah alimul gaibi ne. Duk abin da ka yi a ɓoye ka sani, Allah yana sani. Kuma wallahi ba ka ji daɗi wannan dukiyan ba. Allah ya damka ka, zaka yi mamaki. Mutuwa yana cin dunduniyan mu, da babba da yaro da ƙarami. Wallahi Allah ba zai bari ba. Lokaci ya yi.
Mu koyi halaye na irin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, halaye na gari da hankuri da juriya da tuba. Mu fasa abin da muke yi ma dama muna magana kan cewa mu musulmi ne, amma mun lalace kasanmu da hannunmu, da zuba da jini, da sace-sace, da kisan kai, da kin juna, da halaka da al'umma Manzo Allah da wanda ba su ji ba su gani ba. Sai a kalman da wata 'yar uwanmu ta tambaya cewa akwai 'yar uwanta mace suna tare da mijinta, shi mijin ya yi tafiya, shi nan suka yi rigima da matansa a waya. To sai ya sake ta lokacin ta, ita kuma ta ajiye waya. Amma miji 'yar uwanta da baya nan ya sake ta, shi ya gaya mata ita. Ita kuma ta ga nauyin abun ba ta gaya 'yar uwanta ba. Amma kowane hawa, kowane gangare an zo an gaya 'yar uwarta. Shi kuma da yake a can wai ya janye wannan saki. Ba janye saki in an riga an furci saki. Shi da alama lafzin da aka yi amfani da shi ba lafzin saki ba ne, wannan za a iya janye ko na tsoratarwa. Amma ya riga ya ce ya sake ta, ko ya janye dai sai ce ya dawo da ita. Amma kalma ya janye sakin bai taso ba, saki yana nan tabbas. In har ya amfani da lafzin cewa na sake ki, magana ta kare. Magana cewa ya janye, ya fasa bai taso ba. Magana ce wanda ba shi da asali. Mutum ya riga ya rubuta saki, kalman ya ce na sake ki, ko takardan ya shiga hannun matan ko bai shiga ba, saki ya tabbata. Mutum ya tura gaya matansa ya amfani da lafzi cewa na sake ki, ko kalman ya kai ta baiwa Allah. Muna fata Allah zai kara mata nutsuwa da imani. Ta yi itirafi, ta faɗa cewa ita tana da kishi, mijinta ya aure amma tana da mummunan kishi. Kuma ta yarda wannan kishin ba kyau. Baiwa Allah, ki roki Allah, ki tashi da daddare ki yi sujada. Don Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai goyi bayan kan kishi ba. Kishi hasada ce, kishi cuta ne, kishi na sa yakan sababin mace ta rasa rabonta. Babu shakka kishi mata suna yi, amma kishin da akwai hankali a ciki, na gyawo soyayya da miji. Sai da za ki kyautata ma mijinki, da karkata hankali zuwa gun naki. Amma ki saya shi bala'i, shi fitina. Farko da Allah baya son adawa. Ita miskina wanda ta zo an aure ta, doke ta dan wanki ne. Allah ce innamal mu'minuna ikhwa. Ki duba Qur'ani. Allah ne ya kawo waɗannan ayoyi. Shi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba akhihi ma yuhibbu nafsihi. Ko ɗaya daga cikin ku imanin ba zai cika ba, shi ya so dan wansa yanda yake son kai so dan wansa. Ya miskina an aure da ita, kuma kuna zaune. Shi duk bala'i a san da za a kishi. Ki tadda hankali kishiyanki, ki tadda hankali mijinki. Don kai ce kawai aure ki kai kadai. Kage wannan hasada ce. Hasada kuma wuta ne kan sai. Ki ji tsoron Allah. Ki roki Allah da dare. Ki tashi kiyamul laili, ce Allah ya yafe maki. Allah ya kankar. Kuma ki yarda cewa duk abin da Allah ya kaddara na auren alheri na gare ki. Kuma ki doke ta 'yar wanki ne. Ki mai da ita 'yar wanki ne. Ki nemi kwanci hankali. Amma wallahi in kin kuskura aka sake ki da wannan miyagun halaye, to ke da aure zai gagara. Kuma Allah ina jiran ki. Ki yi hankuri, ki roki Allah, ki ce Allah ya haffafa maki wannan kishi. Kuma kakki fitina mijinki. Don fitina mijinki zai so kaunan da yake tsakanin su ya kau. Kuma za ki cuce kishiyanki ne. Wannan ba daidai ne. Kishi kuma ki gani wannan kishin ba, Allah bai yarda da shi ba. Ba addini ba ne, ba halaye ba ne na gari. Sai gan kin samu nutsuwa, kuma ki tuba ga Allah. Muna roko Allah, Allah ya shirye mu da kai baki ɗaya. Wata da ta tambaya cewa al'adanta na jini ya rikice mata. Ta sha magani ko ta yi allura na plan.
Wannan mata kuna cutar da kanku. In za ku yi waɗannan allura ko maganin, ku tambayi likitoci kwararru. Kar ku samu kowane irin mace nan na su saka maku magungunan da zai cuci lafiyanku, ƙarshe zama kansa, kuma miji kyamance ku, kullum kuna cikin gini, kuma ga rashin ibada. Wannan asara ce da tabewa. In kin riga kin gane bambanci ginin, to in kin gane ginin al'ada, to lokacin ne baki sallah, baki azumi, ba ki za daki mijinki ba. Yayin da aka gano bambancin ginin, bambancin ginin, ga ginin al'ada ga yanda yake. To lokacin da aka gan ginin al'ada, to wannan lokacin ba za ki azumi ba, ba za ki yi sallah ba, ba za ki komai ba. Wannan jinin da yake zuwa bacecce ginin da kalansa daban yake, to wannan ginin ana sallah, ana azumi, ana komai. In kin bari azumi baki sallah ba, to Allah zai kama ki. Sallah ba wasa da sallah. Kuma duk hanyar da zaki yi ki gano cewa kin bambanta wannan, kin bambanci wannan ginin, ki kokar ki gane. Kar ki zama so kuwa baki gane ginin ba. In baki gane ba, ki je asibiti a bambanta maki, ko ki samu mata manya bambanta masi. Amma wannan ginin baki ɗaya baya, wannan ginin bace ciki ginin baya hana sallah. Ginin al'ada kawai ke hana sallah. Kuma abin da ake buƙata yanzu, jawabin da nake gaya maki, ki kokar ki gane bambancin jinin. In kika gane bambancin jinin da lokutan da ke azumi ya kike ginin nada, shi za ki saya. Amma ya wuce ko wannan gini na zuba, ki yi wankan ki, ki ci gaba da sallah. Ko gini na zuba, ki ringa alwala kina sallah, ki azumin ki, ki shiga daki mijinki. Amma wallahi in kin sakaici kin daina sallah, a za ki dandana kodan ki ranar tashin kiyama.